Rahman, Pomagin je ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. Rahman, ya Rahman, saidni ya Rahman.
Shugaba shi a duniya sai ka ji ana mai jam'i, shi ma yana wa kansa jam'i. Saboda mi? Saboda shi nan shi kadai akwai runduna tare da shi. In shugaban kasa ne sai ka ji an ce shi ne watan commander in chief, duk sojoji gaba ɗaya suna ƙarƙashin shi, na ruwa da na tudu da na kaza. Don haka yanzu in yana magana, ba yana magana ne a matsayin mutum ɗaya ba, yana magana ne akan runduna ta yaƙi gaba ɗaya, sannan yana magana ne akan gwamnati. Sai aka ce to in dai haka a duniya ana irin wannan misalan, to in an ce ma Annabi Musa da Haruna wa nasarnahum, ba a mamaki. Ka ji huska biyu: wasu sun ce nasarnahum saboda yan haɗa duk da mutanensu, wasu sun ce su ɗin dai ne kaɗai, amma girmamawa ce ta sa aka ce wa nasarnahum, wata mun taimake su akan maƙiyansu, shine Fir'auna da Ƙibɗawa, muka ba su rinjaya. Kalmar su ita ce mai rinjaya akan ta Fir'auna. Wa kanu humul galibin, kuma suka zamo su ne masu rinjaya. Rinjaya ɗin nan aka ce sun rinjaya akan Fir'auna da mutanensa akan dukkan ahwalu gaba ɗaya. Saboda me? Saboda bi zuhuril hujja, da bayyana hujja. Ba zubawa aka yi ba. Fir'auna da abin ya kai ya kawo, ya tara madaba nan gefe, Annabi Musa da Annabi Haruna a nan gefe, aka zuba. Tare da haka Annabi Musa da Haruna suka yi rinjaye. Wa kanu humul galibin kenan. Kaga sun rinjaye da hujja a nan, sannan kuma a can wajen kogin Kulzum aka halakar da Fir'auna da mutanensa, aka tseratar da Annabi Musa da mutanensa. Kaga wa kanu humul galibin, sun zama su ne dai daga ƙarshe. Duk wannan tanja-tanja da aka yi ta tayi shekara da shekaru, ana bautar da Banu Isra'ila, ana yayyanka 'ya'yansu maza, ana barin mata, sannan kuma an takura musu, amma daga ƙarshe wa kanu humul galibin, suka zama su ne masu rinjaya a duniya, su ne masu rinjaya a daula, domin dukkan daular watan Fir'auna sai da ta kuma ga Banu Isra'ila. Dukkan kayan alatun nan wanda Alƙur'ani ya faɗa mana, kayan ado, kayan ƙawa, kayan jin daɗi na mulkin Fir'auna, duk sai da ya komo a hannun Banu Isra'ila. Wa kanu humul ghalibin.
آتيناهم الكتاب المستبين.
Wa atainahum alkitaba almustabin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da zano ni'imomi. Har yanzu fa ana walwalar wala qad mananna ala Musa. Haƙiƙa mun cika ni'imomi ga Annabi Musa da Haruna. To kaga ambaci ni'ima ta farko, ta biyu sai ya ce wa atainahum alkitaba almustabin. Haƙiƙa mun ba su littafi wanda ya kai matuƙa a bayani da balaga. Menene wani littafi ne ya kai matuƙa a bayani da balaga? Shine at-Taura, al-muradu bihi at-Taurat. Shine at-Taura, shine littafin da ya tattara akan dukkan ilmoma waɗanda ake buƙatuwa zuwa gare su zuwa a cikin masalih, maslahohi na addini da maslahohi na rayuwa. Kamar yadda a wani wuri yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur, fiha hudan wa nur. Hakika mun saukar da at-Taura, wani irin shiriya da haske ya tabbata cikin at-Taura, cewa al-mustabin, wa atainahum al-kitaba al-mustabin. Al-mustabin aka ce al-baligu fil bayani wat tafsil, littafin da ya kai matuƙa a cikin bayani da balaga da bayani kwatta kwatta, filla filla. Wasu kuma suka ce alqawiyul wuduh, wanda yake mai kai matuƙar bayyana, komi zai yi bayani shi ƙarara yake bayani, shine at-Taura. Kamar yadda Alqur'ani komi yake bayanin shi ƙarara, komi yake bayanin shi ƙarara. Saboda haka sin da ta ɗin nan na mubalaga ne, almustabin da sin da ta na mubalaga ne. A Larabci ana cewa istabana shay'u idza zahara zuhuran shadida. Istabana shay'u, al'amari ya bayyana ƙarara, ba wani inda inda, ba wani lalube, ba wani nema. A istabana ai zahara zuhuran shadida.
Ya bayyana bayyana wadda take mai tsanani gaske. To wannan kenan. Kaga ni'ima ta uku Allah ke zanawa, sai ya tafi ta huɗu, ya ce wa hadainahu as-siratal mustaqim, wa hadainahu as-siratal mustaqim. Sannan kuma mun shiryatar da su tafarki mai kakke santa kafin su rikita tafarkin. Allah ta'ala ya aje banu Isra'ila akan tafarkin da za su sadu da Allah lami lafiya garau. Kafin su gurɓata tafarkin, Allah ta'ala ke cewa mun shiryatar da su tafarki wanda yake miƙaƙƙe santa, mai sadar da su zuwa ga gaskiya da abin da a daidai, tare da abin da ke cikin shi na tafasilu shari'a. Tafasilu shari'a, bayano na filla filla, kwatta kwatta na shari'a, da kuma tafari'ul ahkam, watan rassa na hukunce hukunce, kaza hukuncin shi kaza, kaza hukuncin shi kaza, kaza hukuncin shi kaza. To duka wannan mun tanade shi a cikin Attaura. Ita ma saukar da Attauran na daga cikin ni'imomin da muka yi wa Annabi Musa da Haruna, don bayani ne akan wala qad mananna ala Musa wa Harun. Na'am.
وتركنا عليهما في الآخرين، سلام على موسى وهارون، إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin ni'imomin da ya yi wa Annabi Musa da Annabi Harun. Sai ke cewa watarakna alaihima fil akhirin, salamun ala Musa wa Harun. Haƙiƙa kuma mun bawa Annabi Musa da Annabi Haruna kyakkyawan ambato, mun wanza musu da kyakkyawan ambato. Kamar yadda can Annabi Nuhu alaihi salam mun wanza musu da kyakkyawan ambato, salamun ala Nuhin fil alamin. Annabi Ibrahimu mun wanzan masa da kyakkyawan ambato, salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Musa da Annabi Haruna mun wanzan musu, ma'ana mun tabbatar musu da kyakkyawan ambato ga waɗanda za su zo bayansu da waɗanda suka zo bayansu. Duk wanda ya ambaci Annabi Musa sai ce alaihi salam, Annabi Haruna alaihi salam. Kaga kyakkyawan ambato ɗin kenan, kyakkyawan ambato muka wanzan musu da shi. Watarakna alaihima fil akhirin. Aka ce menene kyakkyawan ambaton da aka wanzan musu? Salamun ala Musa wa Harun, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Haruna. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce yadda ka gani ɗin nan ya Rasulullahi, mun yi ma waɗannan annabawa da suka gabata tun daga bayanin Annabi Nuhu alaihi salamu, Annabi Ibrahimu, Annabi Isma'ilu, Annabi Ishaqa, Annabi Musa da Annabi Harunu, kadhalika najzil muhsinin. Duk wanda ya kyautata, Allah ta'ala zai mai sakayya. Kenan aka ce kamar wancan bayani da ya gabata, ishara ce Allah ke cewa maqamul ihsani da waɗannan annaba suke a kai shine Allah ta'ala ke ishara zuwa gare shi. Ai ba su kaɗai ba, duk wanda ya kama wannan hanya ta kyautatawa tsakaninsa da Allah, to Allah ta'ala zai yi masa sakayya irin yadda yake ma dukkan waɗanda suke muhsinai. Shine ma'ana inna kadhalika najzil muhsinin. Haƙiƙa mu muna sakayya watan ga bayin waɗanda suke masu kyautatawa. Innahuma min ibadina almu'minin. Innahuma, haƙiƙa Annabi Musa da Annabi Haruna, min ibadina, suna daga bayanmu, almu'minin, waɗanda suke muminai. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana watan kowanne da labul ɗinsa, wana kowa da labul ɗinsa yadda yake iya fahimta. Anan Allah ta'ala sai ya kawo wata sifa wadda take daga cikin manya-manyan sifofin bayin Allah, ita ce sifatul ubudiyya, sifar bayin Allah ita ce ashrafu al-maqamat. Sifatul ubudiyya ita ce ashraful maqamat, mafi girman sifofi da Allah ya girmama bayi da shi shine sifar ubudiyya, tsarkake bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Annabi sallallahu ta'ala sallam, duk inda kaji Allah ta'ala zai ambaci wani abu mai girma dangane da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da wannan sifar yake ambato. Alqur'ani al'amari ne mai girma, babu irin shi.
To in zai magana kan saukar da Alqur'ani sai ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Ala abdihi alkitaba. Isra'i ba a yi da wani annabi ba in ba manzon Allah ba. In za a yi magana Isra'i nan ma wannan sifar ce ake kawo. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Sallah azamul ibadat. In za a yi magana sallah, Allah ta'ala zai magana annabi sallallahu alaihi wasallam a fagen sallah, to da wannan sunan yake ambatan shi, yace abdan idza salla, abdan idza salla. Maqamud da'wa, maqamin kira zuwa ga Allah, in Allah zai ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan maqamin sai ce lamma qama Abdullahi. Saboda girman waɗannan abubuwa to da shi ne. Don haka annabi sallallahu ta'ala sallam yake ganin girman wannan sunan, kuma shine ashraful maqamati. Hadisin wanda aka ruwaita na Sayyidina Umar ibn Khattabi, hadisin Bukhari da Muslim, cewa mala'ika Jibril ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayar manzon Allah akan musulunci, akan imani, akan ihsani. To maqami na koli na ƙarshe ihsani, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ya ce al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kaga kenan ana nuni al-ubudiyya ashraful maqamat, ubudiyya ita ce mafi girman muqamai. To nan sai Allah ta'ala ce innahuma, haqiqa Annabi Musa da Annabi Haruna, min ibadina, suna daga bayin waɗanda suka kyautata bauta gare mu, almu'minin, waɗanda suke muminai. Aka ce ma'ana faɗakarwa ce akan cewa fadila alhasila matabbaciya, dukkan abin da suka samu, wasu kuma abin da suka fahimta min ibadil mu'minina, duk abin da bayin nan suka samu, Annabi Musa da Annabi Haruna, foundation ɗinsa al'imanu billah. Al'imanu billah. Ka san gini bai tsaya sai kan foundation. Gini bai taɓa tsaya ba sai kan foundation. To foundation, asasin da abin da aka ɗora na darajoji na waɗannan bayi na Allah, harsashe, filas da suka ɗauki waɗannan darajojin, al'imanu billah. Don haka duk an gama kawo komi sai aka ruhe innahuma min ibadina almu'minin, min ibadina almu'minin. Na'am.
وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ƙissanta mana an kai ƙarshe, ma'ana ƙissar Annabi Musa da Annabi Harun da darussan da ke cikinta, wanda na farko mun ji tasliya, ba annabi haƙuri, ya Rasulullahi ka yi haƙuri. Sannan kuma na biyu, watan waɗanda ke kafirci su sani ba su suka fara kafirci ba, kafiran Makka an riga su yin kafirci, waɗanda suka riga su kafirci ba su sha da daɗi ba, Allah ta'ala ya halakar da su don ya zama hannunka mai sanda ga kafiran Makka. Sannan wahalar da ake sha cikin yin imani da Allah, shi ma kissanta wannan kissa ta Annabi Musa da Haruna, watan ta zamo tasliya da ƙarin gwiwa da ƙarfafa zuciya ga muminai a cikin bin Allah, su ji abin da muminan da suka gabace su suka haɗu da shi cikin bin Allah, domin su ma su ƙara ɗaura ɗamara akan bin Allah da kuma tunkara duk abin da za su haɗu da shi a cikin bin Allah. Wannan shine. Sannan kuma muƙawama, fito na fito da kafirai da kafirci. Sai Allah ta'ala ya biyantar da ƙissa ta huɗu a cikin waɗannan watan ƙissoshi, kamar yadda aka ce annabawa guda uku kamar matsayin usulu ne, masu shari'o'i ne, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahimu, Annabi Musa da Harun. Kaga waɗannan duka an kawo su. To sannan za a bi yadda ƙissoshin Annabi Iliyasu, Annabi Yunus da Annabi Lut duk a cikin wannan kissa, a cikin wannan sura.
Kaga su kuma aka ce a matsayin furu'u suke, saboda waɗannan annabawan kowanne yana da annabin da ya jingina da shi. Kamar annabi Lutu mabiyin Annabi Ibrahim ne. Annabi Iliyasu da Annabi Yunusa suna cikin jama'ar Annabi Musa, su kuma mabiya waɗanda ke akan shari'ar Annabi Musa alaihi salamu. To haka dai sai Allah ta'ala ce wa inna Iliyasa, sani dai annabi Iliyasu, laminal mursalin, tabbas lallai haƙiƙa yana cikin manzannin Allah. Wannan ita ce kissa ta huɗu daga waɗannan kissoshi da aka ambata a cikin wannan sura. Ibnu Amir ya karanta wa anna Iliyasa bi ghairi hamza, ba tare da hamza ba. Kaga Iliyasa, wa anna Iliyasa lamin al-mursalin. Saura kuma suna karantawa da hamza, sauran qurra'u da hamza, wa inna Iliyasa lamin al-mursalin. A cikin Iliyas ɗin nan akwai zantuka guda biyu da ake ruwaita daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya karanta wa inna Idrisa maimakon wa inna Iliyasa, domin tun daga kan sahabbai akwai saɓani. Wasu na ganin Iliyasu Idrisu ne, shine Iliyasu. Idrisu ba wai Iliyasu daban Idrisu daban a fahimtar wasu. Da haka suka ce, da haka ma sai aka ruwaito wannan qira'a ta Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wa inna Idrisa laminal mursalin maimakon wa inna Iliyasa laminal mursalin. Yace Idrisu huwa Iliyasu. Wannan zancen Ikrima ne, amma aksarul mufassirina sun yi ittifaqi a bisa cewa Idrisu daban an Iliyasu daban. Ala annahu nabiyyun min anbiya'i bani Isra'il, cewa annabi ne daga annabawan banu Isra'ila, shine Iliyasu Ibnu Yasin dan Haruna dan uwan Annabi Musa alaihi salam. Kaga kenan daga zurriyar annabi Harunu ne shi annabi Iliyasu. Al-Imam tabari ya ce huwa Iliyasu ibn Yasin ibn Fanhas ibn Izar ibn Harun. Kaji jika ne ga Annabi Musa, Annabi Haruna dan uwan Annabi Musa alaihi salam. Huwa Isra'iliyu, Isra'ili ne, yana daga cikin jikokin Annabi Haruna alaihi salamu. Haka al-Imam al-Qutaybi ya hakaito cewa min sib'i Yusha, yana daga cikin jikokin Yusha'u. At-Tabrasi shi kuma ya ruwaito cewa dan ammin Ilyasa'u ne shi Ilyasu, dan ammin Ilyasa'u ne. Akwai dai maganganu da yawa akai, saboda lokaci za mu tsaya a nan, an ce lokaci yayi kuma akwai saƙonni. Na'am, to bismillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusanci ga shugaba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna yi wa Alhaji Abdullahi Sani da Azumi barka da shigowa wannan mazauni namu na wannan wata mai alfarma. Wasu bayan Allah sun aiko da sadakoki, wani bawa Allah ya aiko da sadakar ₦500, yana neman addu'a ga malam akan kasuwancinsa. Wani kuma ya aiko da shi ma 500, yana neman addu'a ga iyaye da kuma zuri'a baki ɗaya. Wannan su ne saƙunan da muke da su.
Alhamdulillah, muna fatan Allah cikin ikonsa da lutufinsa da baiwarsa ya karɓa waɗannan addu'o'i. Allah ya muna muwafaƙa, la samun dace, alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi Alhaji Abdullahi dan Azumi yana daga cikin waɗanda suna hidimta ma wannan karatu da wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi tun inda aka wuto har yanzu, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran waɗanda suke hidimta ma bayin Allah da kuma sadakoki da neman addu'o'i, Ubangiji Allah ya biya bukatunsu, Allah ya gafarta ma iyayensu, alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu gamawa lafiya. Allah ka rubuta mu cikin yardaddin bayinka, Allah ka rubuta mu cikin yardaddin bayinka. Allah bayinka da kake yantawa a wannan wata, Allah ka rubuta mu ciki. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuranmu. Allah ka sanya mu cikin yantattun bayinka, alfarma sayyidina rasulullahi. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da malamanmu da malamansu da shekhananmu da shekhanansu. Allah ka ba ƙasanmu zaman lafiya, ka ɗauke mana dukkan fitina, ka yaye mana dukkan tashe-tashen hankula, ka ɗauke mana dukkan jarrabawoyi. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Ya Ubangiji, abin da muka yi maka ka jarrabe mu da abin da ka jarrabe mu da shi, ya Ubangiji Allah ka gafarta mana, ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana.
Ka gafarta mu ummata Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƴan uwanmu da suke cikin mawuyacin hali, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafita, Allah ka yi musu ɗauki, Allah ka kuɓutar da su alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu Allah ka gafarta musu, ka yafe musu, ka lulluɓe su cikin rahama. Allah ka ƙara musu kusanci da sayyidul wujudi wa alamu shuhudi sayyidina maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah idan cika mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Allah ka ba mu husnul khatima, Allah ka ba mu khatimatu sa'ada alfarma sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. Chairman, chairman, ya himma.
قلبي قرآن، واسق حياتي